Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Biyo bayan kwashe shekaru 62 da samun 'yancin kai na ƙasar mu Najeriya a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce ranar 1 ga watan 10 na shekara ta 2022, a bisa al'adun ƙasar mu Najeriya, a irin wannan ranar ake gudanar da bukunkuna na murnar samun 'yancin kai na ƙasar mu Najeriya. To hakan yasa al'umma mabambanta sun tofa albarkacin bakin su, musamman na ganin wannan rana na samun 'yancin kai na ƙasar mu Najeriya, inda a wani ɓangaren wasu suka nuna cewa har yanzu ƙasar tamu ta Najeriya jaririya ce, inda wasu kuma suka nuna lallai a wannan shekaru 62 da Najeriya ta kwashe an samu ci gaba. Ga yanda zanta tamu da al'umma ta kasance.
Suna Umar Abdullahi Autan Yahaya Rayan Jingo. To gaskiya Najeriya dai babbar ƙasa ce. Kuma har ga Allah, wanda suke murnar bikin samun 'yancin kan Najeriya, gaskiya har ga Allah sun nuna kishin Najeriya. Yanayin shugabanmu na da da aka ba mu labarin su da waɗanda suke mulkan mu yanzu akwai bambanci. Har ga Allah, mu dai labarin da aka ba mu tarihi na baya da na yanzu akwai bambanci. Kila rashin ci gaban da ba a samu ba, irin gudanar da mulkin da yanzu ake yi ne shi yasa ba a kai wannan matsayin da suka kai ba.
Sunana Muhammadu Aqilu, wanda aka fi sani da Baban Ramata. Ai Najeriya ta samu ci gaba sosan gaske, amma na mai haƙar rijiya. Kasan shi mai haƙar rijiya yana ci gaba ne, amma ƙara ƙasa yake. Saboda idan ka yi la'akari, kai dubi da ka kalli mutane, kamar ka ce lokacin da Najeriya ta faɗa da ƙasar Biafra, shekara 3 ne aka kwashe daidai ana ta wannan faɗan. A cikin wannan faɗan da suka yi, 'yan Biafra suka yi wani wannan ɗinsu, missiles nasu. A wannan lokacin Biafra cikin shekara 3 ta yi tankanta na yaƙi, amma da ikon Allah da duk da Najeriya ta. Amma yanzu maganar da muke, mu ɗauki nan Kaduna da muke dubawa da shauransu, akwai DIC. DIC nan wani gurin da ya kamata a ce muna yin bindigogi, muna yin abubuwan, sai kuma yanzu furniture ake yi, kujeru ake yi da shauransu. Abin da ke haifar da wannan matsalar kawai ba wani abu ne guda ɗaya, shine ni a nawa, Turawan Yamma suna ba 'ya'yansu tarbiyyar da cewa mutum zai iya kashe uwar shi saboda ƙasar shi da mutanen shi. Mutanen gabas za su iya kashe uwarsu da kowa saboda addininsu da jama'arsu. Amma mu tsakiya, watan Afirka da mu da sauransu, suka iya kashe uwarka don kai kuɗi. Orientation da muke samu kenan. Ba taɓa zuwa ga misali za ce a'a, wane wane ne, ka je makaranta don me? Ka yi kuɗi. In baka je makaranta ba za ka yi kuɗi ba. In baka je makaranta ba za ka yi kuɗi ba. To za ka yi kuɗi, za ka yi kuɗi, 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 komai kuɗi. Ba a tarbiyyantar da mu don ka tsaya haikan tsakaninka da Allah, ka fi son al'ummarka da ƙasarka fiye da ranka. Wannan fa ba shi a Najeriya, ba har da muke ciki ba kenan. An kuwa har zaka yi haka, to zaka mutu a banza a wofi, zaka mutu banza, za abin da zaka yi. Jama'a, ita wannan Najeriya da aka ce jaririya, wallahi wallahi wata 7 na bata, amma mai kallo, dan Allah ni jariri ne? Ba su Turawa ne suka ce a fool at 40 is a fool forever? Duk mutumin da bai da hankali a shekara 40, ai bai taɓa yin hankali ba. To in ko mutum bai hankali ba shekara 40, bai taɓa hankali ba, ya kuma zai ce shekara 60 har da biyu wanzu jariri ne kai? Amma wannan jariri na aljani ne ko?
Sunana Abdullahi Mai Kano. Dan abubuwan da na gani, akwai ci gaba da Najeriya ta samu daga cikin shekarun da ne yau zuwa yanzu da muke magana da kai, musamman da ko da a wajen sadarwa, communication kenan, wanda za ka iya zuwa gidan mutum ko kuma ka niki gari ka tafi wani jihar neman sa, wanda babu wanda za ka iya yin magana da shi, sai dai in ka je shi kuma ya tafi wani waje, ko kuma a samu akasi, kana neman shi yana neman ka, zai iya tasowa wajen ka, kai kuma ka tafi wajen shi. So wannan za mu iya cewa nasara ne ko kuma ci gaba ne Najeriya ta samu ta wannan gefen kenan. To idan kuma ka ɗauki akasin haka, musamman a irin yanayin mu'amala a matsayinmu na Hausawa, akwai rashin ci gaba sosai da muke fama da shi a Najeriya, musamman ta yanayin karyewan tattalin arziki, saboda akwai rauni. Idan ma ka ce noma za ka yi, to takin yi tsada. In ka ce kaya za ka zo ka yi kasuwanci, to babu isassun jari. To saboda haka gaskiya Najeriya na fama da wani yanayi wanda sai dai kawai mu yi addu'a da kuma fatan Allah ya ba mu gwamnati wanda za ta iya kawo canji.
Muhammadu Sani, tsakani har ga Allah, gyaran hanya da ake yanzu ba wanda zai kawo wani cikas akan maganar gyaran hanya. Gyaran hanya dai kan gaskiya sai dai mu ci alhamdulillah. Ba abin da za mu ce ma gwamnati ta yi ƙoƙari ta wannan. Sai.
Dai illan da ke ciki shine dangance da kamfanoni da aka ce za su ci gaba da aiki. Gaskiya da yawan kamfanoni suna nan sun durƙushe, ba wanda yake ci gaba. To wanda yana kawo illa ga matasa.
Sunana Sa'adatu Abubakar. Gaskiyar magana, ni a wurina ba wani ci gaban da aka samu, hasali ma nagartar da muke da ita yanzu babu ita. Sakamakon a Najeriya yanzu wannan bandit ɗin da suka shigo mana, da kuma sace-sacen nan na mutane da ake yi, da kuma rashin wutar lantarki, da lalacewar taɓarɓarewar lalacewar ilimi a Najeriya, wannan abu abin ciwo ne na gaskiyar magana. Wannan abun yana taɓa zuciyata sosai da gaske.
Sunana Maryam Fasha. Ina maganan ci gaba? Ai ba maganan ci gaba, maganan ci gaba ajiye shi gefe. Ba mu da kwanciyar hankali, ba ci gaba. Kana son ka ba hanya, baka da kwanciyar hankali, ina ci gaba a rayuwa? Komai yayi tsada.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.